إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwa irin ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka wanda gidan Wisal Hausa TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani akan alamomin tashin alƙiyama, manya-manyan alamomi. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan alama ta farko cikin alamomin tashin alƙiyama, wato fitan Mahdi, bayyanan Mahdi. Mahdi cikin jikokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma sunan shi da sunan baban shi irin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma zai zo ya yi mulki a bayan duniya shekara 7 ko 8, ya cika duniya da adalci bayan an cika ta da zalunci da fin ƙarfi. Mun fara magana akan alama ta biyu, wato bayyanan Dujal. Mun faɗi menene ma'anan Dujal. An sami shi Dujal ne saboda yana rufe ƙaryan shi da kafircin shi, ya nuna mutane kamar yana da gaskiya. Sa'an nan kuma akwai hadithin Jassasa, hadithin da Al'imam Muslim ya rawaito, hadisi dogo, riwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sahabin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna rawaito hadisi daga wurin shi, amma hadithin Jassasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito hadisin ne yana gaya wa mutane daga bakin Tamim Addari. Tamim Addari, Tamim ibn Aus Addari, da kafin ya musulunta banasare ne, Kirista ne. Ya zo ya musulunta, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya'a. Lokacin da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya'a, cikin labaran da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya ba shi labarin Jassasa. Mun karanta hadisin, yana da tsawo, ba mu gama shi ba, lokaci ya ƙare. Idan ba a manta ba, sun hau teku ne cikin shi da wa'insu mutanen ƙabilan Lakhm da Juzam, da suka shiga cikin teku, igiyar ruwa ta dinga murɗa su, ta dinga juyi da su, sai da suka yi wata ɗaya a cikin ruwa. Igiyar ruwa na yawo da su, na murɗa su. Daga ƙarshe igiyar ruwan ta jefa su wani tsibiri can, suka haɗu da wata dabba mai yawan gashi. Ba su iya gane gaban dabban zuwa bayanta saboda yawan gashi, ba za su iya gane ina ne gaba ina ne bayan dabban ba. Suka tambayi wannan dabban, ke mece ce? Ta ce musu ita Jassasa ce. Suka tambaye ta meye Jassasa? Sai ta ce musu, ku je wancan ginin, za ku ga wani mutum, ku tambaye shi duk abin da kuke son labarin, duk labarin da kuke buƙata zai ba ku labari. Saboda haka Tamimu Dari yake cewa da suka je cikin wannan ginin, bayan sun ji tsoron wannan dabban kar ma ta zo, wato shaidaniya ce ko ku kar ta zo, wannan dabban shaidaniya ce. Da suka shiga cikin wannan ginin sai suka haɗu da wani mutum, ƙatoton mutum Ga girma kuma gashi suka ce ba su taɓa ganin mai girma irin shi ba, kuma an ɗaure shi, an haɗa hannayen shi da wuyan shi, an zamge da abin nan da kaca, an ɗaure shi da kaca irin na ƙarfe, ɗaurin da ba su taɓa ganin irin wannan ɗaurin ba. Sai suka tambaye shi, waye kai? Sai ce labari na mai sauƙi ne, kun samu labari na gaba ɗaya, amma ku ku gaya mun ku su waye? Sai suka ce su mutane ne daga Larabawa, ga labarinsu, ga labarinsu, igiyar ruwa ce ta yawo da su, ta yawo da su har matsawan wata ɗaya, har ta murɗo su ta kasuwan nan tsibirin. Suka ba shi labarin wannan dabba da suka gani mai gashi da sauransu. Shi ne musu tambaya, yake ce musu, ku bani labarin gonakin dabino na Bisan. Bisan, kamar yadda na faɗi a wancan karatun, wani gari ne a Jordan. Suka ce mishi, me kake nema, me kake son ka ji dangane da wa'innan gonaki na dabino na Bisan? Ya ce ina tambayan ku ne, shin dabinan gonan suna yin 'ya'ya? Suka ce ƙwarai kuwa suna yin 'ya'ya. Nan ya ce tabbas dabinan nan sun kusa tsaye da 'ya'ya, sun kusa daina yin 'ya'ya gaba ɗaya. Sannan ya tambaye su akan wani kogi na Tabariya. Tabariya, kamar yadda na faɗi a wancan karatun, Tabariya wani gari ne a Falastin. Suka ce me kake son gaji game da wannan kogin? Ya ce akwai ruwa a cikin wannan kogin? Suka ce tabbas akwai ruwa. Sai wannan mutumi na ɗaure yake ce musu lallai ruwan wannan kogin ya kusa ƙarewa. A daidai nan muka tsaya a wancan karatun, aka ce mun lokaci ya yi na dakata. Sai wannan mutumi na ɗaure ya ci gaba da ce musu akhbiruni an ayin zugar, ku bani labari akan, ku bani labarin ruwan da yake bubbulowa a Zugar. Shi ma Zugar ɗin wani gari ne ko wani wuri ne a kusa da Baitul Maqdis a dai Falastin. Sai yake ce musu, sai suke ce ma shi wannan na ɗauran, me kake son ka ji game da wannan ruwa na Zugar? Sai ya ce shin wannan maɓulɓula ruwan shine al'ain, hal fil aini ma, shin akwai ruwa? Wa hal yazra'u ahluha bima'il ain, kuma mutanen wannan garin na Zugar suna yin shuka da ruwan da yake bubugowa a wannan wurin? Sai suke cewa na'am, hiya kathiratul ma. Sai ya ce lalle wannan gulbin akwai ruwa da yawa, wa ahluha yazra'una min ma'iha, sa'annan kuma mutanen wannan garin suna yin shuka daga ruwan wannan gulbin. Sai wannan na ɗauran yake ce musu akhbiruni an nabil ummiyin ma fa'al. Sai ce ku bar labarin annabin da aka aiko cikin ummiyin, su ne Larabawa. Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama jahilai ne. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama mafi yawansu ba su iya karatu ba, ba su iya su rubuta ba. Allah tabaraka ta'ala ya gaya musu minhum ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amani wa in minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Allah ya ce a cikinsu akwai al'ummiyuna la ya'lamuna alkitab, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, illa amani, sai dai karatu da baki. Wasu malamai suka ce illa amani, sai dai burace-burace na cikin zuciya, wa inhum illa yadhunnun, kuma duk abubuwan da suke kai zaka ga kawai zace-zace ne, babu wani abu na tabbas, tunda su ba masu karatu ba ne. Sai aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikinsu, ya ɗaukaka darajansu, ya mai da su mutane abin ƙauna, mutane masu matsayi a bayan duniya. Shine wannan mutumin na ɗaure yake ce masu Tamim Addari, ku ba labari game da annabin ummiyai, Larabawa kenan. Sai suka ce kharaja min Makka wa nazala Yathriba. Sai suka ce eh, ya fito daga Makka amma ya yi hijira zuwa Yathriba, sunan Madina na da kenan Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a garin Almadina, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi hijira Madina, sai a ce mata Yathriba. Sai suke ce mishi kharaja min Makka, wannan annabin ya fito daga Makka, wa nazala Yathriba, ya yi hijira zuwa ga Madina. Qala aqatalahu al-arab, sai dai wannan na ɗauran yake ce musu, to Larabawa suna yaƙin shi? Qulna na'am, suka ce ƙwarai kuwa Larabawa sun yaƙe shi. Kaifa qala kaifa sana'a bihim, sai wannan na ɗauran yake ce musu, to da suke yaƙin su, da suke yaƙin shi, yaya yayi da su? Fa akhbarnahu annahu qad zahara ala man yalihi min al-arab wa ata'uhu, sai muka bashi labari tabbas wannan balarabin ko wannan annabin sallallahu alaihi wasallama ya buwayi, ya galabci waɗanda suke kusa da shi na Larabawa. Duk Larabawan da suke kusa da shi ya galabce su, dole sun yi mishi biyayya, sun shiga cikin addinin shi. Qala lahum, sai wannan na ɗauren yake ce musu, qad kana dhalik, suka ce, sai ya ce musu har haka ya faru? Qulna na'am, sai suka ce mishi eh, tabbas hakan ya faru. Qal amma inna dhalika khairul lahum an yuti'uhu, sai wannan na ɗaure ce amma inna dhalika khairul lahum, lallai wannan shine mafi alkhairi ga Larabawa da ma wa'inda ba Larabawa ba, an yuti'uhu, ya fi musu alkhairi su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, su yi mishi da'a. Wa inni mukhbirukum anni, sai wannan na ɗaure dama tun a farko da suka tambaye shi waye kai, ya ce game da ni kar ku damu, kun samu labari na, ku suwaye? Da suka ba shi labarin su shine musu wa'annan tambayoyin masu tsawo. Ya ce to yanzu kuma ni zan ba ku labari waye ni. Wa inni anal masih, ni ne Almasihu ad-dajjal da kuke ji, ni ne dujal, in ji shi, Allah ya tsare mu daga dujal. Wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruji fa akhruj, yace kuma tabbas na kusa fitowa, idan aka yi mun izini zan fito. Fa asiru fil ardi fala ada'u qaryatan illa habattuha fi 40 layla ghayra Makka wa Tayba. Sa'annan idan na fito, fa asiru fil ard, yace zan yawo a bayan ƙasa, fala ada'u qaryatan, ba zan bar wata alƙarya ba komin kankanta gari, illa habattuha, sai na shiga cikin wannan garin. Allah ya kare mu daga fitinan dujal. Fi 40 laila, cikin kwana 40 kawai, ghaira Makka wa Taiba, sai dai ba zan shiga Makka ba, ba zan shiga Madina ba. Fahuma muharramatani alayya kiltahuma, da Makka da Madina in ji dujal yake cewa an haramta mu, ba zan iya shigansu ba, ba zan iya sauka a cikinsu ba. Kullama aratu an adkhula wahidatan aw wahidan minha istaqbalani malakun biyadi. Kullama aratu an adkhula wahidatan aw qala wahidan minha, duk lokacin da na yi nufin in shiga ɗaya daga cikin wa'innan garurukan guda biyu, Makka da Madina, istaqbalani malakun, sai wani mala'ika ya fuskanci ni, biye da saif saltan, a hannun wannan mala'ikan akwai takobi a zare, ya sudduni anha, zai hana ni shiga cikin wannan garin Makka ko Madina. Wa inna ala kulli naqbin minha mala'ikatun yahrusunaha, kowace mashiga cikin mashigan Makka da Madina akwai mala'iku suna tsare Makka da Madina, ba zan iya shiga cikin Madina ba, in ji dujal. Sai Fatima bintu Qaisin radiyallahu anha wa ardaha ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ana bi mikhsaratihi fil minbar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi har yana wato sukan kwiɓin shi da hannayen shi na kan minbari, hadhihi taiba, hadhihi taiba, hadhihi taiba, ya'ani al-Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fa ita ce Taiba, wannan fa ita ce Taiba, wannan fa ita ce Taiba, yana nufin Madina. Madina saboda falalanta, saboda girmanta, dujal ba zai iya shiga cikinta ba saboda an sa mala'iku su tsare ta. Ala hal kuntu haddathtukum dhalik, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan mumbari, kada a manta dama ya tara mutane ne, ya ce shin Na ba ku wannan labarin da Tamimun Dari ya ba labari ko ban ba ku labari ba? Qala nas na'am. Sai mutane suka ce kware ko ya Rasulullah, ka ba mu labarin lallai Dujal ga sifofin shi, kuma baya shiga Makka, baya shiga Madina, ka ba mu labarin shi. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa innahu ajabani hadithu Tamimin annahu wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum anhu wa anil Madinati wa Makka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai abin da ya ban sha'awa, hadisin Tamim Addari ya ban sha'awa saboda ya yi daidai da abin da na kasance ina baku labari tun kafin shi Tamim Darin ya zo Madina. Na kasance ina baku labarin Dujal da siffofin shi, kuma ina baku labarin Makka da Madina, kuma cewa Dujal baya iya shiga Makka da Madina. Sai ga labarin shi ya zo ya yi daidai da labarina, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Ala innahu fi bahri shami aw bahri yaman bal min qibal al-mashriq ma huwa min qibal al-mashriq ma huwa wa aw ma yadi wa aw ma bi yadihi ila al-mashriq. A taƙaice dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa lallai Dujal zai zo kuma ta gabashin duniya zai zo. Qalat, sai Fatima bint Qaisin take cewa fa hafidtu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na haddace wannan hadisin daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadda sosai, kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Kuma kada ku manta, Amir bin Shurahil shine mata wannan tambayan, kuma ta bashi amsa, doguwar amsa, wannan hadisin mai tsawo akan Dujal. A cikin hadisin, idan da za mu kula, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wurin da zai fito, a ina zai fito, a wani gari zai fito. Ya khruju Dajjal min jihatil mashriq min Khurasan, ta gabashin duniya, ta gabashin Khurasan Dujal zai fito. Cikin Yahudiyat Isfahan, cikin Yahudawan Isfahan. Isfahan a yanzu na ƙasan Iran. Thumma yasiru fil ard fala yatruku baladan illa dakhalahu illa Makka wal Madina. Dujal zai ta yawo, ba garin da ba zai shiga ba a duniya sai Makka da Madina. Fala yastati'u dukhulaha, ba zai iya shiga Makka ba, ba zai iya shiga Madina ba, li annal mala'ikata tahrusuhuma. Ba zai iya shiga Makka ba, ba zai iya shiga Madina ba, saboda mala'ikun Allah suna tsare da Makka da Madina, ba zai iya shiga ba. Yan uwa masu kallon mu, ana mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu daga hutun rabin lokaci, za mu ci gaba da bayani akan Dujal. A dakace mu.